Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon insha Allahu. A wannan bidiyon zan nuna muku wata hanya ne domin ganin kun bi kun fara samun kuɗi. Ko da kuma hanyar ko da baka sa ko sisi ba, za ka iya samun kuɗi ta hanyar da zan nuna muku. Domin wani kamfani ne da irin ake sa hannun jari haka. Idan aka sa hannun jari, za ka siya abu, product nasu. Idan ka siya product nasu, so a lokacin da product ɗin nan ya tashi kenan, hannun jarin ya tashi, like share ne haka, idan ya tashi, so ribar da ka samu za ka iya cirewa, za ka iya withdraw. Sannan kuma suna da lokacin da mutum zai iya wannan hannun jarin nashi zuwa up to dai lokacin da product ɗin nashi zai fita, da ribar da ya samu zai cire.
Kafin mu ci gaba, ku yi subscribing sannan ku yi liking bidiyon nan.
Bane kiran na naira da kuka sani, scammers, scammers, no, ba shi bane. Don wannan har kyauta suna ba da jari, jarin kuma dala $50 kai, ba naira ba. $50 sukan ba da jari. Idan mutum ya ga dama zai iya depositing. Idan ya yi depositing a ciki, sannan kuma idan ya yi ya ci riba, gaskiya in aka yi depositing an fi samun riba. Na free ɗin nan ba wani sosai ake samun riba ba sosai, amma ana samu ba laifi, amma ba sosai ba ne. Kamar yadda kuka gani nan guraren, ga nan hold product, ga shi nan na yi holding guda ɗaya kenan. Product ɗina ɗaya ne. Sannan ga wannan expected income ɗin nan, wannan riba ne da na samu. Sannan za ku ga a available trade bonus, banda bonus. Sannan account balance babu, sakamakon na riga da na yi wannan, na yi holding. Sannan kuma holding ɗin da na yi na product ɗin still yana kan aiki, shi yasa. Sannan kuma za ku ga holding income sun kuɗin da aka samu da holding incomes nasu, ga shi nan an samu $1.98, maybe ma daga zuwa gobe ka ga ya fi haka. Sannan ga kuma wannan dai sauran nan dai duk za ku iya gani ku karanta. So wannan hanyar insha Allahu a yanzu a cikin wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da za ku bi. Kuma shi wannan website ɗin website ne da irin kamar like suke da partnership da wasu kamfanonuwa haka, wanda shi ta ciki ne za ka siya product, za ka riƙe shi zuwa wani lokaci zai iya tashi. Za ka iya siyan na Meta, wato na kamfanin Facebook kenan. Za ka iya na Adidas, Amazon, menene dai irin dai haka dai da sauran kamfanonuwan nan duk za ku gani. Bara in cire wayan daga desktop, maybe za ku fi gani da kyau komai dai, za ku fi ganin komai da kyau. Kamar yadda kuke gani, ga product nan nasu da kuke da shi, ga shi nan. Sannan kuma idan kuka lura za ku ga ba irin mahaukatan riban nan suke badawa ba irin na wannan. Kuma wannan dole sai ya tashi ne sannan za ka, duk da zai wahala ma ka ga mutum ya yi failing. Ga shi nan za ku gani, wannan za ka sa daga $10 ne, zai kwana 3 product ɗin, sannan zai fita. Riban da ya baka zai sauka, komai naka zai sauka. Sannan kuma wannan za ku ga $60 ne, wannan ma duk daga $60 ne, 14 days, wannan kuma 30 days. A ga shi nan riban da za ku samu a shi, za ku samu 28%. So kamar dai yadda kuke gani, bara in nuna muku hanyar da za ku bi domin ganin kun yi rijista. Wannan account ɗina ne, bara in login, in yi log out kai, saboda in nuna muku yadda za ku bi ku yi rijista insha Allahu. So ina fatan ka tsaya ka kalli bidiyon nan, don ba wai haka nan idan mutum ya yi rijista suke ba shi wannan bonus ɗin ba. Dole akwai abubuwan da mutum zai yi, wanda tsayawa ka kalli bidiyon nan ne kawai mafita a gare ka. So kamar yadda kuke kallo, ga wani guy nan da na tura mai link ɗin. So za ku taɓa link ɗin rijista, zan ajiye muku shi a ƙasan description na bidiyon nan, zan sa muku shi a comment section. Sannan kuma wannan da kuke gani na ƙasan nan, ga su nan 25E ɗin nan F95, shine referral code, da shi za ku yi amfani wajen invitation code kenan. So za mu taɓa link ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, bayan mun taɓa link ɗin nan farko, gashi nan ya ce mana country, za mu zaɓi ƙasar da muke. Gashi nan za ku ga ba ma kowane ƙasashe suka ba mu dama su yi ba. Kun ga iya ƙasashen a duniya, amma mu muna daga ciki, sai mu zaɓi Najeriya. Bayan mun zaɓi Najeriya, sai mu sa email address namu a nan. Ga Gmail address nan namu a nan, za mu sa password namu. Nan kuma za mu sa invitation code ɗin nan, sai ku koma ku kwafo invitation code ɗin. Za ku ga na sa muku referral code ɗin A gurin ƙasan bidiyon, sai ku kwafo shi. Bayan kun kwafo shi, sai ku zo nan. Kamar yadda kuke gani, bayan kun zo nan sai ku saka shi. Sannan wa'innan code ɗin sai kun kula da ankara sosai, saboda a haka suna da wani style ne wanda ana so a gane mutum ne ko robot. Gashi nan, sai mu danna a gashi nan 2567. So idan baka gane ba, sai ka ƙara taɓa shi ko ka yi refreshing ɗin website ɗin, shikenan zai nuna ma. Sai ka danna wajen blue tick ɗin nan, gashi nan na agreement ne, sai ka danna registration. Yauwa, kamar yadda kuka gani, na danna registration, na riga da na yi register kenan. Idan za ku lura, komai namu 0000, ba kamar wancan ba, kamar yadda kuke kallo. Ba kamar wancan ba. So yanzu dai tunda dai bamu da komai a ciki, zan nuna muku ne. Idan kuna son ku sa kuɗi, za ku danna deposit ɗin nan ko wannan. Amma kafin nan, bara in nuna muku yadda za ku sami $50 nan wanda za su ba ku ita as a jari. So bara in shiga Telegram. Gashi nan, sai ku danna wajen contact ɗin nan nasu, gashi nan mai kamar hoton abu na blue tick na taimako na kiran a wannan magana, sai ku danna Telegram ɗin nan. Bayan kun danna Telegram ɗin nan, kamar da kuka gani, sai ku join Telegram. So kun gani, mu already na riga na saba chat da customer nasu tun ba wannan ba. So amma zan canza Telegram account yanda ba za su gane ni ba ne. Bara in yi using da wannan. So kamar yadda kuke gani, zan koma wannan saboda ku ne kawai nake bidiyon nan. Ni already na riga na yi register a wancan real account nawa. Sannan kuma abokina ne ya bani wannan update ɗin, kuma ya nuna min kuɗin da ya cire, saboda shi ya sa ma kuɗaɗe sosai a ciki. Kuma ko nawa ka sa za ka iya cirewa. Sai ka ce mata, misali ka ce "Hi", sai ka ce "I want to Yauwa, sai ka sa mata wannan "I want to receive my $50 as a trial bonus." Sai ku tura mata. Bayan kun tura mata, za ku jira ta na ɗan lokaci. Kamar yadda kuke kallo, ga su nan sun ma yi magana, sun ce mana menene "Please, please to serve can menene help you." Gashi nan sun ce "Please describe your problem" menene. Gashi nan mun riga mun yi describing the problem ɗinmu. Trial bonus ɗin nan muke so. Kamar yadda kuke gani, suna kan online, ko in ce tana kan online. Gashi nan dai, ita muke jira ta yi mana magana.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan ta yi mana magana, ta ce mu tura da email namu, sai mu sa mata email ɗin da muka yi register da shi. Bayan mun sa mata, sai mu tura mata. Bayan mun tura mata, shikenan, za ta sa mana $50 nan. Za mu ɗan jira ta yi mana magana tukunna. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ta dawo online, ta yi mana magana, ta ce menene "Already activate and available." So gashi nan ta sa mana kenan, sai mu ce mata "Thank you." Mu sa mata thanks kawai, hakan ma ya wadatar. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, bayan mun sa mata, sai mu dawo yi refreshing. Bayan kun yi refreshing, yauwa, kamar yadda kuke gani, ga $50 nan, kun ganta nan, sun ba mu ne as a jari. Sannan kun gani nan, za ku ga da ba mu da komai a gurin. Sannan za ku ga holding babu komai, expected income, balance menene, komai dai za ku ga zero dai. So yadda za ku yi siya product ɗin nan ya ba ku riba shine sai ku danna gurin can ɗan alama abubuwa ukun can, sai ku danna. Bayan kun danna, sai ku danna product. So bayan kun danna product, sai ku yauwa, bayan kun danna product ne, kun gani kamar yadda na yi bayani ɗazu. Sannan za ku ga wannan product ɗin, gashi nan, ga kamfanin shi nan, menene, FTSE, gashi nan. Wannan idan ka siye shi zai riƙa baka riba 4%, sannan zai yi 3 days ne. Sannan kuma wannan za ku gan shi, gashi nan, kuma ana farawa daga $10 ne. Wannan kuma za ku ga daga $60 ake farawa, zai yi kwana 21 ne sannan mutum zai wannan. Kuma ko da mutum ya yi investing akan yana kan yin abu, zai iya cire kuɗin shi in ma ya yi deposit ne. Kun gane?
So kamar yadda kuke kallo, duk gasu nan dai. Ban san bidiyon yayi tsawo sosai, mu danna wannan domin shine muke da damar zamu wannan. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan mun riga mun shiga ciki, gashi nan ga dai ƙarin bayani nan da dama da kuke kallo, gashi nan kamar haka. Sannan ga menene managing fee nan, gashi nan 1 point. Da yadda kuke gani, ga bayanai nan akan shi, ina ƙara shaida muku, gashi nan abubuwa dai akan shi, amma za mu yi abun sharp sharp ne domin wayana ma tana samun ba space, sai da na goge abubuwa yanzu haka. So kawai idan za mu yi, ni gaskiya $50 zan yi wannan gaba ɗaya. Za ku iya yi na $10 ko kuma fiye da haka ma dai ku gwada. Gashi nan, sai ku danna tick ɗin nan. Dole sai kun danna tick ɗin nan. Bayan kun danna tick ɗin nan, za ku danna buy now ɗin nan. Bayan kun danna buy, ga nan ya ce order is successful, menene interest, ga date ɗin da zai ƙare can. So bayan nan sai ku koma home. Bayan kun koma home, sai ku shiga account. Za ku iya shiga account. Bayan kun shiga account, za ku ga ba $50 nan, sannan kuma za ku ga wurin holding, gashi nan mun dawo. Kamar yadda wancan account ɗin yake, za ku ga ga wannan expected income nan mun samu 0.6, sannan kuma ga wannan nan holding incomes, gashi nan wanda muka yi holding kenan. A wannan gashi nan 1.98. So kamar yadda kuke gani, wannan ita ce hanya mafi sauƙi wadda za ku bi. Sannan idan za ku yi deposit, idan kuka yi deposit kuɗi naku na kanku, gaskiya an fi samu sosai. Kuma withdrawal babu matsala, kana yi instant ne. Idan deposit ne, sai ku danna deposit misali. So a nan wuraren sai ku danna amount, misali sai ku sa daga $11 ne ake deposit, sai ku danna. Bayan kun danna, sai ku danna deposit confirm. Bayan nan zai kawo ku nan. Bayan ya kawo ku nan, sai ku yi copy address ɗin nan, sai ku shiga kowace exchanger da kuke da ita, Bybit ne, Bitget, Binance. Misali sai in shiga Bitget. Amma za ku iya shiga kowace exchange fa, duk ba ku da matsala. So bayan kun shiga, za ku zo gurin access ɗin nan. Bayan kun zo gurin access ɗin nan, bayan kun zo gurin access ɗin nan, kamar yadda kuke kallo, ni gaskiya ban da USDT, sai in danna withdraw. Bayan mun danna withdraw, kamar yadda kuke kallo, misali a ce Avacoin ɗin nan USDT ne, sai mu sa shi, zai nuna mana wane wannan zamuyi, sai mu danna withdrawal. Kamar yadda kuke kallo, sai mu sa wannan namu address namu a nan. Bayan mun sa address namu a nan, gashi nan, nan ya tambaye mu memo tag. So nan guraren kun gani, a ce USDT ne, za in sa USDT in gani ko zai yi. So kamar yadda kuke kallo, ga nan ma na canza na sa USDT asalin wannan ɗin. Sannan nan network ɗin nan kun gan shi a kan wannan TRC Tron ɗin nan, TRC20 ɗin nan, Tron ɗin nan, da shi za ku yi amfani tunda shi suka bamu. Sannan nan sai ku yi pasting wannan address ɗin da kuka kwafo, nan kuma sai ku sa amount ɗin daidai kamar yadda kuka sa a can saboda kar a samu matsala. Bayan nan kun sa wannan $11, ko kuma za ku iya sa, bayan kun sa wannan $11, sai ku danna withdraw. Kun gani, ni ba zai fita ba. Bayan kun danna withdraw, shikenan, zai tambaye ku wasu password ɗinku, kuna sawa, shikenan. Bayan kun yi depositing, sai ku dawo nan. Za ku dawo kawai haka ko ku danna finish. Bayan kun danna finish, shikenan, kuna dawowa kuna refreshing, za ku ga kuɗin ku sun sauka. So za ku iya investing. Idan mutum ya sa kuɗi ya investing ɗin kayan shi, ya fi samun riba sosai akan wannan. Sannan idan za ku withdraw, kuna zuwa wurin withdraw ɗin nan, kuna danna withdraw ɗin nan, sai kun gan shi, shi ma yana TRC20 kenan. Yana network na Tron. Sai ku koma cikin misali Bitget naku ko kuma Bybit ko Binance ko OKX, za ku iya danna add fund ɗin nan ko ku shi danna deposit crypto ɗin nan. Bayan kun danna deposit crypto, sai ku yi searching USDT, USDT. Gashi nan, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi, gashi nan zai nuna muku network kamar haka, sai ku zaɓi TRC BEP20 ɗin nan. Sai ku yi copy kamar haka. Bayan kun yi copy kamar haka, so sai ku zo nan, sai ku yi pasting, ku sa shi a nan haka, ku matse shi, sai ku yi pasting. Bayan kun yi pasting kamar yadda kuke kallo, nan guraren sai ku samu kamar national ID card naku, kun gane? Bayan kun sa hoton national ID card naku, Haka sai nan kuma ku rubuta amount ɗin da kuke so, misali $10 ne. Kuna dannawa sai kuna sa wannan card naku, kuna dannawa shikenan zai ce ku yi confirming. Kuna yin confirming, shikenan. Ana withdraw instant yake fita tare zuwa wani ɗan lokaci kaɗan ko kuma in few seconds za ka ga amma alert da wannan ɗinka ta email ɗinka akan cewa an biya ka kuɗi. Dan Allah, idan wannan shine farkon zuwan ka YouTube channel ɗin nan, muna roƙon ka danna mana subscribing, sannan ku danna mana liking, domin haka yana da matuƙar amfani.
Sannan da abin da mutum bai gane ba zai iya magana ta comment section. Kar ku manta ku share.